Dace ya samo rancen kuɗi ya zo ya sakankance, kadan kaka ta yi ka gani ya susance, ya biya bashi ko hatsin tuwo bai samu ba. Hatsin da ya karɓa ya adana shi cikin kaka, ba zai ƙara fito da shi ba sai tsakiyar marka. Kai manomi kuma kai zugum da kai da iyalinka, inda jaki a gidanka ko kamar ta matar jaka, kakan sanya kasuwa ta yi baka samu ba. Manomi an barci babu reshen kamawa, ya duba rumbunsa babu dawar tuƙawa, wajen wannan attajiri yakan riƙa zagawa, dawar da ya baiwa tajiri zai karɓowa, 'yar gidan jiya na nan wajen ai bai sake ba. Karin magana na wajen kabilar Hausawa, nakan ji waɗansu masu sukan riƙa furtawa, wanda kogi ya ciwo shi babu gefen kamawa, kan ka ba shi takobi da hannu zai riƙa damƙewa, har ya yanke hannunsa ga jini bai gane ba. Akan kewaye tajiri kamar sarki ne shi, yana zaune suna batu da shi da jama'ar shi, ana masa tausa waɗansu na daɗa matsa shi, da ya ce ɗebo ruwa sukan ce marga shi, ko ƙarya ya ba za su ce masa uffan ba. Na tuno wani zance da ya wuce amma gashi, akwai wani attajiri da shi da jama'a shi, suna zancen duniya da shi da abokan shi. Abokin attajirin marar kuɗi ne shi, a hannunsa ba za a samu fan 3 jimla ba. Sai aminin attajiri ya ce ƙwaryar shana zuwa 'yan akusa na cin abinci a ɗakina, zuwa 'yan dai tarkace kamar na iyalina, bera ya dandaɓa su babu abin ƙauna, abin da na zana ba za a samu na kirki ba. Barorin attajiri da sun kaje zance suka yi mai dariya suna ya sance, banda zancen ƙarya gami da neman ɗan rance, ƙwarya na cin ɓera na cin ice da ƙwarya kai kauce, wanga zance ko ka faɗe shi ba zai take ba. Ashe shi attajiri batun nasu kansa, saboda barorinsa sun karaina amininsa, dan ba shi da dukiya suke cin fuskarsa, su ne masa ‘yar dariya batun labarinsa, dan fakiri ne sun gane shi ba mai samu ba. Sai da aka yi shekaru batun har an manta, amininsa ya zo suna batu na abuta, tajiri yake ɓera kun gani ya cinye fatanyata, da garma da masassabi ya cinye motata, a kayana ba abin da dai bai huda ba. Lokacin da yake yin batun barori na zaune, sai suka ce da shi fa ɓera shege ne, ku gane ai mai gida batunsa hakika ne, haƙoran nan nasa sai ka ce wani ƙarfe ne, duk abin da ya gatsa kaɗan ba ka rasa huda ba. Sai ce wa barorinsa kun gani ba ku kyauta ba, amini na yi batunsa ku ba ku kama ba, alhali ko batunsa ba ƙarya ne ba, nawa ne ƙarya kun ka gaskata ba ku sauya ba, sahibina dan kun gane shi ba mai samu ba. Yace da barorinsa duk su bar masa aikinsa, sunan aikin yi saboda raina amininsa, dukkansu ya kore su sai ya baiwa amininsa kuɗi masu yawa ya dinga shirya fataucinsa. Kun ji masu kuɗin da waɗanda ba sa yin gaba. To jama'a wanga zance aya ne ga dukkan mai hankali wajensa ishara ne, in ba ka kuɗi abin da ka ke shirgi ne, sukan kyala batunka sai su ce mara mai ne, yawan magana ne da shi kadan bai karya ba. Ko mai kai wa ɗan adam ba ka yi gwaninta ba, mutum na zarafin gabansa ba surutu ba, baya zarafin waɗansu kan ba su ce ba, sukan riƙa zarginsa wani ai bai waye ba, in ana zarafin zamani ba zai ce uffan ba. In waɗansu suna yin batunsu in ya sa baki, sukan riƙa zarginsa wane su ne gandoki, batu babu ruwansu ai sukan riƙa sa baki, wa za ya kula shi wane ya zama kakaki, abin da ke yi ba za ya ja masa hairi ba. Rabbana aghfir li dhunubi bijahi Muhammad yawmal hisabi, ajirna minan nar yawmal azabi, ya rahmanu alamul ghuyubi da kallana ila dar firdausiya. Na gode Allahu sarkin sarauta da ya ban basira cikin zuciyata, na roƙi Allah ya ƙaran fahimta bisa wanga tsari da na yi buƙata a kowane baitin kare ɗaya. Na yi salati bisa ga Rasulu ya musu da fafi da jikan Halilu, wanda yake son sa ya zam Jamilu.
Ran lahira ba ya tashi zalilu, gara maso shi cikin zuciya. Kowace waƙa na tsara da.